Amma sai a ce ba ma san annabi. Mu da muke cewa kullun aina annabi. Me yasa suke ce mana ba ma san annabi? Wallahi su kansu san ƙarya suke a cikin zuciyarsu. Wallahi tallahi billahi, duk ɗan ɗariƙan da ya ce mamakin annabi, wai so yake baka haushi, amma zuciyarsa tana gaya mai ƙarya kake, munafikin Allah. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan maganar, zuciyarsa na nan na gaya masa ƙarya kake, munafikin Allah. Ni ka tabbatar min yana son annabi, amma ka fito waje kana cewa baya son annabi. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zabagin zalunci ne da girman kai yasa suke kin gaskiya. Amma sun san mun fi san annabi. Yanzu nan zuwan nan mun ambaci annabi, mun mai salati so nawa? Kaji tunda na fara na ambaci wani shehu ko Ibnu Taymiyya ba ambata ba. Shi yasa muke da bambanci da su. In sun zagi Ibnu Taymiyya, ba abin da ya shafe mu, za ku je lahira ku haɗu. Mu ba mu zo kare Ibnu Taymiyya ko Ibnu Qayyim ko Ibnu Hajar ko Malik ko Shafi ba, a'a, mu abin da muka zo karewa da yadawa shine musulunci. Shi yasa za ga ku ba ku yi laifi ba sai su ce kun yi, amma a cikin su ga laifin nan baja-baja, amma ba za su iya magana ba saboda ba annabin suke karewa ba, san zuciyarsu suke karewa, san zuciyarsu suke karewa. To da haka dole ne ka san Allah ta waɗannan hanyoyin. Da haka ga tauhidul rububiyya, ga tauhidul uluhiyya. Kuma wannan shine abin da nassoshin Alqur'ani, tunda na fara daga in ja aya sai dai in ja hadisi. Amma ga malami ya kai matsayin ƙarshe na ilimi, amma baka iya bambance tsakanin tauhidul rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya, to karatun me ka tsaya yi? Kuma dacin yana zaune lafiya baya faɗa da izala. Ita izala, bari in gaya ma, in nace izala ina nufin izalatul bid'a wa iqamatus sunna, ina nufin salafiyya, ina nufin wahabiyya, ina nufin kuma Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan fada da ita, wallahi jirgin Annabi Nuhu ne, ba za ka iya ba. Kuma abin da zai sa ba za ka iya ba, kalla tun 1978 muke bugawa, kun kasa kure mu da hujja. Kawai sai dai ku fito ku kuri, ai malaman ku sun fi namu ilimi, ku ba za ku iya fasa muktasar ba. Allah ji wani shirme. Idan ka iya tun daga Ahalari har zuwa muktasar a gurin malamai, kai ba malami ba ne, muqallidi ne kai, domin baka san addinin musulunci da dalili ba. Dan wani mai wannan kurin da zaka ce ya gaya ma usulul madhhabi Malik, wallahi bai sani ba. Sannan da zaka ce ka gama ga gaya mun ummahatul kutub na malikiya, bai sani ba. Domin bayan Muwatta, kaga littafin da za ka kawo shine Al-Wadiha na Abdul Malik ibn Habib, wanda ina jin ya mutu shekara 229 ko da 8. Tun farkon karni na uku aka rubuta. Farkon wanda za ka kawo shine Al-Mudawwanatul Kubra, Al-Mudawwanatul Kubra, sannan sai Al-Wadiha. Daga Al-Wadiha sannan sai Al-Utubiyya, sai littafin Ibn al-Mawaz, daga nan sai littafin Al-Majmu'a na Abdullahi ibn Ibrahim ibn Abduz, wanda shi ma a ƙarshen ƙarni na uku ya rubuta littafinsa. Duka waɗannan littafin ba su wuce ƙarni na uku ba: Al-Mudawwana, Al-Wadiha, Al-Utbiyya, littafin Ibn al-Mawaz da kuma Al-Majmu'a. Wa'annan ba su fi ƙarni na uku aka rubuta su, su ne manya-manyan littafin malikiya. Sannan kuma a saman su akwai Muwatta ta Imam Malik. Anan ne zaka ringa karanta ra'ayin Malik cikakke inda kana so kai malikiya. Baya da kuma za ka karanta Muwatta, babu littafin Al-Istizkar da At-Tamhid na Ibn Abdul Barri Al-Maliki, wanda shi kuma muktasar ɗin da suke kuri da shi a ƙarni na takwas, ƙarshen ƙarni na takwas ba aka rubuta shi. Shi Khalil ibn Ishaq ya mutu ne a shekara ta 767. Sai da waɗancan littattafan suka yi shekara 300 ana malikiya da su sannan muktasar ya zo. Amma sai a zo a ce ba za ka iya muktasar ba, kuma ka rasa me a cikin muktasar ɗin. Kuma su kansu ba sun kasa gane menene muktasar ɗin. Domin wani malami ya zo ya ce wai babu ba nawaqidu la ilaha illallah, wai la ilaha illallah kana faɗar ta kawai musulmi ne, duk shashancin da zaka yi in kai kawai kana nan a musulunci. Ka je kai gunki sujuda, kana nan a musulunci. Ka kabari sujuda, kana nan a musulunci, tunda ba ta da nawaqidu. Haka ya faɗa. Ya ce la ilaha illallah ba ta da nawaqidu, amma shi mai muktasar kuma yayi babur ridda. To me ridda?
Warware kalmar la ilaha illallah shine ridda. Fita daga musulunci shine ridda. Amma kana kurin ka karanta Mukhtasar Khalil, kuma ga babu ridda a cikin muktasar, kuma ka kasa ganewa. Kamathali himari yahmilu asfara. Allah shi da mu. Idan mun kalli hadisin sahihai ne, sahihin Abdullah, hadisin Abdullah dan Abbas dan Mas'ud afwan, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zamu 'inda Allah. Wai a gurin Allah wani zunubi ne ko wani zunubi? Sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya bayan Allah shi kadai ya halice ka. To abin da zan tsaya da shi a babun shirka babba, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Tirmidhi, wanda Albani ya inganta cikin hadisin a cikin Sahihul Jami. Manzo Allah yake cewa inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Allah zai kebe da wani bawan Allah cikin al'ummata, ma'ana a saman halittu a ranar alkiyama Allah zai kebe da shi. Fayanshuru alaihi 99 sijillan, sai Allah ya sa a buɗe masa waɗansu littattafai ko waɗansu takaddu guda 99. Kullu sijillin mithlu maddil basari, kowace takarda faɗinta ya kai a baka fili fetal, iya inda idan ka yi tsaya iya nan ne faɗin takardar. Kaga daga nan sai ka gano in dai ba gini, sai idan ka ya gano ma ƙarshen kabar raka. Alal akalli kila mata nuna ma kyam, to takardar ta kai can, to kuma ayyukanka ne a ciki. Ana nuna ma to hankalinka zai tashi, saboda ka san kai in ba yi wasa ba to ta kala rawi faya. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce atunkiru min hadha shay'a? Sai Allah ya ce duk wannan ayyukan da aka faɗa naka ne, kana inkarin wani abu a ciki? Azalamaka katabatil hafizun, masu rubutu na masu kiyayewa sun zalunce ka? Sai bawa ya ce ya la ya rab, a'a ba zalunce ni ba ya Ubangiji. Fa yaqul, sai Allah ya ce afalaka udhrun, kana da uzurin da yasa ka aikata wannan munanan laifuka? Fa yaqulu la ya rab. Kaga daga nan bawa ya karya. Daga nan fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi bala inna laka indana hasana, haka ne ka saurara, kana da wani kyakkyawan aiki a wajenmu. Fa innahu la zulma alayka al-yawm, dama Allah ya ce la zulma al-yawm, kuma ya ce inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Sai ce to yau ba zalunci a gare ka. Fa takhruju bi taqatin, sai a fito da wani karamar takarda kamar ID card, wato faɗin ID card ba. Fiha, a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga nan zai ce aje a auna. Bawa ya ce ya rabbi ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillat, ya Allah wannan dan ID card ya za a iya rinjayi waɗannan falafalan takaddu? Sai Allah ya ce masa innaka la tuzlam, ba za a zalunce ka ba. Fatudau as-sijillat fi kiffa wal bitaqatu fi kiffa, fatashat as-sijillat wa faqulat al-bitaqa. Nan an sa wannan takaddun iya ganin ka 99 ba, sai wani abin da bai fi ID card ba ko irin bai fi wannan ba, bai fi ATM ba haka, bai fi haka ba. Ga takaddu iya ganin idan ka guda 99, shi kuma wannan ƙwaya ɗaya. Bawa ya kare kawai wuta zashi. Sai Allah ya ce to takaddun a sa su a nan ɓangaren na mizani, shi kuma wannan bitaqar, wannan ID card din da yake da kalma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, shi ma a sa shi a kiffa guda ɗaya, tunda mizani yana da kiffa ne guda biyu, hannu guda biyu. To ana sawa wannan dan ID card din da kalmar shahada, saboda girman kalmar shahada, saboda kiyaye ta yana da matuƙar muhimmanci, ana sa ko sai ta rinjaye wancan takardun. Sai nan gurin ya nauyi. Zala ce fala yafqulu ma asmillahi shay, ba abin da zai yi nauyi tare da sunan Allah, sai dai sunan Allah ya nauyi. Malam ya ce hada huwa fadlut tauhidi, wannan shine falalar tauhidi. Dan Allah na tauhidi ba za mu tsaya mu faɗa da kowa akan sa ba, dole mu tsaya mu faɗa da kowa akan shi. Kuma duk wannan bige-bigen da ga ana yi, kaga fa dan Qur'anin fa shi ya ce ya yarda da Allah bai yarda da Annabi ba. Dan Qur'anin din da Ya kira Shehu Tijjani da mushe, ya kira Ibrahim Inyas da mushe. Mu mun taɓa faɗa haka? Amma ya kuma an zo da shi ake haɗa kai wai dan a yaƙi Ahlus sunna. Kuma wannan kuna cutar kanku ta hanya guda biyu. Hanya ta farko, wallahi ba abin da za ku iya mana. Duk abin da ya ga ya same mu, wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Kawai abu biyu ne masu kyau kuke mana tadadin su. Ko dai ku haɗu gaba ɗaya, wanda a matsayin ku na musulmi ba ma son mu gwabza da ku, amma in ka ce dole sai mun gwabza, kaga dole sai mun yi. Don in gwabza ɗin nan kila sai mu shahada, da me asara a ciki? Ko kuma ku ku mutu, dai zai iya yiwa. To kaga kuma musulmi da musulmi a yaka su yanzu by hook or crook, by hook or crook, so suke yi musu maganin izala. To ta yaya? Ba da za a muku magani. Tun yan izalan nan ba su fi 30 ba ko kasa maganin su. Ba su ƙwaya 30 ba gaba ɗaya a Kano, Rijiyar Lemu, Bacirawa, Unguwa Uku, Rijiyar Zaki, Brigade, ina ne, gaba ɗaya izala ba su fi 30 ba. Amma tun da abin yin Allah ne ba ku iya maganin su ba. Balle yanzu ba wani ɗan izala ko shugaba Balalau bai san iya adadin masallacin juma'a na 'yan izala ko na kamsalawa da balle mutanen da suke sallah a ciki. Ila sai dai mutum masallaci ko mutum masallaci sun kai mai yau, to gobe sai an buɗe wani. Yau ma ba mun buɗe wani katafaren masallaci ba a garin nan a can Sharaɗa, kuma sai zama limamin ma Ahlus sunna ne, kuma babba jagora shine Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu. To kullum haka muke, in an kai shugaba Balalau an ce yanzu masallacin su dubu kaza ne, to juma'a mai zuwa za a buɗe kamar guda uku, guda huɗu, guda biyar a Kano kawai. To ta za a iya sani? Sai dai kullum a ringa updating, kullum a ringa updating. To ba ma mutanen da suke ciki ba. Kuma wallahi mu ba ma yin alfahari da yawa. Abin da muke alfahari da shi ko kuma muke murna da shi ne mun fi ku gaskiya. Wani mawaƙi da ya ce ka fi su gaskiya baba, da kuma mun fi ku gaskiya. Yawwa, mun fi ku gaskiya ne kawai. Ba abin da muka fi ku in ba gaskiya ba. Dan mu duk abin da za mu faɗa mu ce Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wanda kuma magana ta zama Allah ya ce, annabi ya ce, ai ya fi ƙarfin kowa. To Allah shirya da mu. To wannan ita ce babbar shirka. To sai shirka karama, wa huwa riya'u, shine riya. Kamar yadda ya zo a hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin da Albani inganta shi a cikin silsila sahiha, hadisi mai lamba na 951, da wato kuma hadisin Mahmud ibn Labid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Yace mafi abin tsoron da nake ji muku tsoro, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine shirka karama. Qalu, suka ce wa shi sa al-Fudail ibn Iyad yake cewa in kai wani aiki dan mutane riya ne, in kuma kana cikin yin kana da wani aiki da ka saba yi sai mutane suka zo gurin sai ka ki, shi ma riya ne. In ba wani abu da kake a gurin dan kaga mutane kar ka tsara. In kana da abin da kake dan kaga mutane kar ka fasa, shine tauhidi. Riya niyyarka ta zama ba dan Allah ba, ko dan neman duniya, ko dan san burge mutane, ko dan wata niyya ta daban. A'a, kullun ka yadda cewa aikin da kake dan Allah zaka yi shi. Ciyarwa ne dan Allah, sallah dan Allah, zumunci dan Allah, duk abin da zaka yi kai dan neman yardar Allah. Ba ga sahabbai ba, Allah da kansa ya hango zuciyarsu ya faɗi dalilin da yasa suke ciyar da miskinai da marayu da kuma ribar yaƙi. Yace wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sai ya ce inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazakum bima sabaru jannatan wa harira. Malamai suka ce da aka ce suna ciyarwa ne dan Allah, malaman tafsiri suka ce ba fa wai sahabbai ne suka faɗi wannan maganar ba, a'a, Allah ne ya leko zuciyarsu sai ya gano dan shi suke, shine sai ya faɗa a cikin littafinsa dan mu ma mu shaida. Kai ma so ake duk abin da zaka yi kai ƙoƙari a zuciyarka ya zama dan Allah kake yin sa. To duk wanda suka yi riya, manzo Allah ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla lahum yawmal qiyamah, Allah zai faɗa musu a ranar alkiyama idza juziya nasu bi a'malihim, Idan Allah ya zo saka mutane da ayyukan da suka yi a duniya, to sai ya ce da wanda suka yi dan riya, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya, ku koma zuwan gurin waɗanda kuke yin riya, kuke nuna musu aikin ku a duniya. Hal tajiduna indahum jazaa, shin za ku samu wani sakamako da gurin su? Duk aikin da kai riya, to za a tura gurin wanda kai dan shi ya je baka ladan zai iya. Allah ya raba mu da riya. Malamai suka ce menene ma'anar riya a gurin malamai? Aka ce tarkul ikhlas fil amali bi mulahabati ghairi Allah fihi. Shine mutum zai yi aiki na ibada sai ya bi ya bar ikhlasi, ya ringa kula da wani Allah a ciki. Allah muna gane? Misali, na zo zan yi sallah sai na ga kamar Rabi, ga Malam Abba, ga Malam Musa, sai in gyara muryata, sai in yi dogon karatu duk dan ce na iya, to riya kenan. A'a, wani ne ya zo ake so a taimake shi, dan ɗauko kuɗin zan taimaka masa, amma a raina ina jin daɗi saboda ga wasu na gani za su ga yau na yi infaki, sai malam yana taimakawa. Niyyarka ta zama ba Allah kaɗai ka nufa ba, shine riya. Da haka sahabbai Allah da kansa ya ce ba sa riya. Munafikai kuma Allah ya ce suna riya, yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. To dan adam in ka nuface shi me zai ma? Ba zai iya saka ba. Duk abin da zaka yi ka daure kai dan Allah. In kai dan Allah kadai to sai ka samu falala. Kuma malamai suka ce idan kana so ka gane wai kana yin abu dan Allah, ka kalli boyanka da sirrinka. A ɓoye me kake yi? Wani baya nafila fa sai ya ga mutane. Ya ganin mutane sai ya kabbara, shi ma a ce mai nafila ne, reni. Amma a gida kana nafila? Cikin dare kana tashi kai nafila? To mutanen da suke da ikhlasi sirrin su ma yafi filin su. Na sha gaya mana a cikin magabata akwai wanda suke yin ibadar azumi iyalin su sani. Akwai mutumin da yake ciyarwa a gari, a kasa ganowa yake ciyarwa sai da ya mutu a gane. Saboda na farko an daina kawo abincin, na biyu da aka zo wanke shi an ga tabar ɗaukan buhu a bayansa. Shi yasa iya daga cikin abin da zai tsantsanta ma ikhlasi, in zaka ba mutum abu ka bashi daga kai sai shi. Kar ka yadda ka sa wani a tsakani.